Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sojoji da dama sun mutu yayin da mayaƙan Boko Haram suka yi wa tawagar sojoji kwanton bauna a Borno. Rahoton da ke fitowa daga jihar Borno ya nuna cewa mayaƙan Boko Haram sun yi wa jerin kwamandojin sojoji kwanton bauna. Akalla dakarun sojoji 10 ne suka mutu yayin da 'yan ta'addan suka mamaye sojoji akan hanyarsa ta zuwa Maiduguri daga Monguno. Harin ya zo ne makonni kalilan da dakarun mayaƙan Boko Haram suka maika wuya ga rundunar sojoji. Akalla sojoji 10 ne suka kwanta dama yayin da wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne suka yi wa jerin kwamandojin sojoji kwantan bauna a Borno, kamar yadda The Cable ta rawaito. Rahotannin sun bayyana cewa dakarun sojojin suna kan hanyar su ne daga Monguno zuwa Maiduguri yayin da 'yan ta'addan suka far musu. Wata majiya ta shaidawa The Cable cewa sojojin sun fito ne daga ɗaya daga cikin sansanayensu da ke yankin, kuma suna aikin jigilar ɗiban kayayyakin su ne zuwa Borno. Da alama 'yan ta'addan sun shirya harin ne tun cikin dare bayan da suka samu bayanan sirri cewa sojoji za su wuce ta hanyar da safe. Akalla sojoji 10 ne suka mutu, cikin su har da wani wanda ake tsammanin kwamanda ne, waɗanda kuma suka samu raunuka an kwashe su zuwa asibiti don kula da lafiyarsu. Haka zalika an tattaro cewa 'yan ta'addar sun yi awon gaba da wasu makamai da kayan aikin dakarun sojojin. Ba a samu kakakin rundunar sojin ƙasa ba, Onyema 'Yan Nwachukwu ba, domin jin abin da zai faɗa game da kai harin. Wannan harin ya zo ne makonni kaɗan bayan da dakarun 'yan ta'addan suka miƙa wuya tare da yadda makamansu ga rundunar sojoji. Hausa Laser ta gano cewa a farkon watan Agusta ne ɗaya daga cikin manyan kwamandojin Boko Haram ya miƙa wuya tare da neman afuwar 'yan Najeriya da su yafe masa. A wani labarin kuma na daban, daga bisani na ta ɗauki alhakin yi wa farar hula ruwan wuta a Yobe. Rundunar dakarun sojojin saman Najeriya ta tabbatar da hannunta ciki wa mazauna ƙauyen garin Buhari lugudan wuta a Yobe. Kamar yadda kakakin Nabi ya bayyana, ya ce tabbas an hango 'yan ta'adda ne a kusa da yankin, lamarin da ya sa aka yi lugudan wutar kenan. Da farko kakakin rundunar ya musanta lamarin sake ruwan wuta, lamarin da ya sa wasu da dama suka mutu yayin da wasu kuma suka jikata.